24, darasi na 31 insha Allah ta'ala a cikin littafin Hirasatul Aqida. Za mu tashi fashi na safha ta 125. Mali ke cewa da'wa wujudu listitradati fi kutubi salaf. A iya daga cikin abin da za ka samu game da ma'abuta bin son zuciya da bid'a shine da'awa, ko kuma ka ce rayawa, shine da'awa, za'am, yani raya cewa wujudu al-istitradat, wai ana samun wasu maganganu waɗanda suke ba su da amfani. A lokacin da mutum ya cika surutu, ya cika magana, misali sai ya kawo magana kaza, kuma sai ya kawo wata magana bayanta wadda batta da alaƙa da abin da ya riga ya gabata, sai a ce mushi wane iya da istitradi a cikin magana. To suna ga cewa dalilan da ake kafa hujja da su wajen gina abubuwa, wai wannan abu wani abu ne wanda yake istitrad, saboda za ka samu a yi magana kuma sai a ce magana dalili akan ta kaza ne. To wannan kuma yana hawa ya zauna daren daƙam, illallahumma mutumin da yake son zuciya ya sa a gaba ko kuma bid'a ya sa a gaba, to wannan zai toshe mashi fahimta. Shi ne malai ce da'awa wujudul istitradati fi kutubi salafi, cewa ana samun irin waɗannan kon gaba kon baya wai a cikin littattafan magabata. Shi ne malai ce za'amu anna kutubal aqaida, su ma'abuta son zuciya da bid'a sun raya cewa a cikin littattafan aqida fiha alkathiru min alhashwi, a cikinta akwai da yawa daga cikin maganganu marasa amfani. Idan ka ce alhashu shine abu mara amfani. Walistitradat, sannan kuma da maganganun da dameji ne a cikinsu, babu wani amfani. Wannan da'awa ce kawai, rayawa ne suka yi. Wai cewa kuma wa anna fiha ahadithun makdhubatun ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wai kuma da da'awar cewa akwai hadisai waɗanda suke ƙarerriki ne aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan magana duk mutum mai hankali ya san son zuciya ce kawai kuma da ƙarya, saboda za a ce maka magana kaza, kuma a ce maka dalili kaza, kuma a ce maka haka sahabi kaza ya fahimta. Addini ba ƙare ba, ga magana ga dalilinta, kuma haka sahabban da suke zaune ƙur'anin ya sabka haka suka fahimci abin suka bauta wa Allah. To wannan kuma dangance da tantance cewa hadisi ya inganta ko bai inganta ba, a wajen aka san shi? A wajen magabata, as-salafu salih, ba wajen mutumin da yake dan bid'a ba, shi da kwasowa yake kawai gabaki ɗaya zai tattaro ya gaba. Mala ya ce na'am, inna hadha al-wasfu yasduqu ala akthari kutubi aqaid al-firaq al-mukhalifina lis-sunnah. Yace eh, wannan maganar da ya hodi haka nan ce, amma wasafi ne wanda yake gaskatuwa akan da yawa daga cikin littattafai na aqida wanda suke na ƙungiyoyin da suka saba wa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh, wannan haka ne. Duk wata bid'a da ka sani, to al ahadith al makdhuba, hadisai wanda suke na ƙarya a ciki suke a ciki. Wani abu ne wanda yake tabbatacce. Kuma hakan alhashu, abubuwan da suke maganganu ne marasa amfani, da istitradat, duka akwai su a cikin littafai, amma waɗanda suke nawa na mabuta bin son zuciya. Amma duk mutumin da zai tsaya akan doron Qur'ani da hadisi akan fahimtar sahabbai, wannan magana duk wanda ya ce mata hashu, to akwai ƙalubale mai girma game da abin da ya sha imanin shi, saboda yana so ya tuhumi Allah da manzo ne kai tsaye. Male ce amma kutubu salafi, amma kaga littafai na magabata na ƙwarai, male ce fahiya tuqarriru al, tana suna tabbatar da abin da yake gaskiya ne. Sai ce wal haqqu fiha huwa al aslu wal ghalib wal kathir. Ai gaskiya a cikin littattafan magabata na ƙwarai mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, male ce gaskiya shine asali a cikin littafan nan, kuma shine mafi yawa, kuma shine alkasiru wanda ya hirin jaye a ciki. Male ce wa qad yujadu fi ba'dha min istitradatin wa ara'in khati'atin li ba'd al-ulama'i falaysa dhalika min usul al-aqida. Yace la'alla wani ya rubuta littahi, wani ya rubuta littahi, za a iya samun wani zance wanda Baya da alaka da abin da ya shahi dalili ko istidrad din ko kuma wani ra'ayi wanda yake kuskure ne, amma li ba'd ulama, ga wasu daga cikin malaman suke jingina kansu zuwa ga salaf, kuma za su iya jingina zuwa ga salaf ɗin, amma kuma zai iya yin magana da za ta iya kasancewa kuskure ce. Malai ce falaisa zalika min usulil aqidati, wannan kuma bai daga cikin usul asali na aqida. Wani yayi magana a ɗauki wannan magana a matsayin cewa dole sai an lazumta mana ita mun yi aiki da ita, wannan ba hanyar magabata bace ba. Da haka in yayi magana yayi kuskure, kuskuren shi yana tare da shi, daidai kin shi kuma za mu bi shi a tahiyya. Me yasa muka bi shi? Ba shi muka bi ba, mun bi Qur'ani ne, mun bi hadisi akan fahimtar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shine ma ya ce innama huwa min al-masail al-far'iyyati al-mulhaqati bi mawdu'ati al-aqidati lil munasaba. Zai iya yiwa kuskuren da zai yi magana ce akan wata mas'ala wadda take reshe, wadda za a iya hada ta da maudu'i wanda yake na aqida saboda wata munasaba. Malai ce wa hadha qalilun wa laysa fil usuli, wannan wani abu ne wanda yake in ma ya zo dan kaɗan ne, ba a asalin tahiyya yake ba. Da haka ba a lazumta wa mutane aiki a cikin tahiyyar magabata, a cikin tahiyyar salaf, akan ra'ayin wani mutum haka nan kawai, biduni ma burhanin, ba wata hujja, la qur'ani wala hadisi, kuma sahabbai ba su fahimci haka ba, to babu zancen a mishi biyayya. Ko da an samu wani abun kuskure ne ga wasu daga ciki, wannan bai sa a rushe tahiyyar gabaki ɗaya. Innama kuskuren shi yana nan a matsayin kuskuren shi, abin da yake daidai kuma shine abin da mutane za su ɗauka su yi aiki da shi. Malai ce wa laysa fi aqidati salafi ma laysa alaihi dalilun min alqur'ani was sunnah. Yu aika duba aqida ta magabata ta mazan jiya, qur'ani da hadisi. Malai ce aqidan nan babu wani abu a cikinta wanda ba qur'ani ba ko kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda abu ne wanda ba ra'ayi yake kafa shi ba, dalili yake kafa shi. Idan an samu dalili ingantacce daga annabin da Allah ya aiko, to wanda ita ce abin da ake nema dama. Amma idan ya zamanto babu dalili, ko kuma dalilin da aka ɗauko dalili ne wanda ba a iya gina bauta a kan shi, yani hadisi ne da'ifi, hadisi ne mawdu'i, to kaga wannan ba zan a gina ibada a kan shi bai taso ba. To shine malai ya ce aqidar magabata zaka same ta tana ƙarƙashin Qur'ani da hadisi ne. Malai ce wa ma qad yujadu ahyanan min al ahadith ad-da'ifati aw al hikayati aw al isra'iliyati aw al manamat wa nahwiha, fa inna ma awradahu ba'd al ulama'i lil i'tidad wal isti'nas la lil i'timad. Yace ko da ka samu a cikin wani littafi daga cikin littafan magabata an kawo wani hadisi, amma hadisi ne mai rauni, ko an kawo wata hikaya, ko an kawo wani labari irin na Banu Isra'ila, ko kuma an ba da labarin wani maholki, to ba a kan shi ba ne ake gina bautan ba. Wa innama auradahu, ya kawo wannan labarin ne ko bayanin ne. Maliki cewa wasu daga cikin malamai suna kawowa saboda mi? Saboda li al-i'tidad. Idan ka ce al-i'tidad shine yawaita dalilai wajen koro hadisai, ya koro hadisi kamar 5, 6, 7, 8, 9, sai ya samu hadisi ɗaya a cikin da'ifi ne. To kaga wannan da'ifin nan ɗaya ko ya huta, hukuncin nan iya nan a yanda yake, saboda ga can wasu hadisai guda bakwai wanda sun tabbatar da wannan hukuncin, wannan ɗayan da ya kawo da'ifi sai a bayyana cewa da'ifi ne, sai a ci gaba da abin da ya shahi bautan Allah. To shine ma ce ko da ya kawo shi lil i'tidad, sannan kuma walisti'nas, ko kuma ɗebe kewa saboda rubutu, in yayi rubutu misali ya kawo wani labari, to wannan labarin da zai kawo, ko kuma misali wani maholki da zai kawo labarin shi, ba yana nihin ya gina hukuncin akan maholkin ba ne ba, ya gina hukuncin akan Qur'ani da hadisi. Shi wannan maholkin wani labari ne kawai malam zai baka, kamar da ana karatu na baka labarin an yi kaza a waje kaza, ai ba wannan labarin aka dogara da shi wajen gina bautan Allah ba. Innama cewa kawai da an yi katari an karanta wani dalili sai ga munasabar a kawo wannan labarin na maholki ko makamancin wannan. Sabanin wasu daga cikin tahiyya na bata, kaga mutum ya gina bautan Allah su kutum da guda akan maholki. Wani ya yi maholki a Bagadada, ƙasar Bagadada, can Bagadada, can ƙasar Iraki. A dalilin wannan maholkin da ya yi, ku kuma a nan sai ku bige da bautan Allah saboda maholkin wani. Wannan ba a yin shi a cikin tahiyya addini. To shi ne ma ce ko da an samu irin wannan Isra'iliyat ne, hikaya ce, wani abin da ya shafi maholiki ne aka baka labari, wani hawiha da makamantansu, fa inna ma awradahu ba'd al-ulama lil i'tidad wal isti'nas, ya ce la lil i'timadi, ba dan dogaro ba, bai kashi ba dan ya dogara da shi ya kawo abu kaza a matsayin bautan Allah ne.
Ya zamanto maholiki ko labarin Banu Isra'ila ko ta hikaya ko na makamancin wannan. Mali ce wa ala i'tibari annahu yahtamilu siha, ya ce da aka idan a dogaran cewa amma yarda cewa wannan abin ya abin da ya kawo wannan hikaya ce ko kuma abin da ya shafi labarin Banu Isra'il din ne ko na makamancin wannan, zai zamanto ma ingantacce ne, shi dai ba da shi aka dogara ba. Walaysa huwa dalil, ba shi ba ne dalilin, innama dalilin wani abu ne daban, wanda kawai labari ne malamin ya zo ya baka akan wani maholki da ya faru ko wani labari na Banu Isra'il. Malice kama annahu la yalzamu min riwayati ba'd al-ahadith ad-da'ifati aw al-mushtamila ala ma yunafi al-aqidati i'tiqadu ma ja'a fiha wala i'tiqadu sihhatiha. Kamar yadda baya lazamtuwa dole daga riwayar wasu daga cikin hadisai gurbatattu wanda suka kumshi wani abu na aqida, malika ta i'tiqadu ma ja'a fiha, hadisi da'ifi kaza ya zo akan wata mas'ala ta aqida amma rauni gare shi, to wannan babu zance a dogara da wannan hadisin wajen ɗaukan wannan abu a matsayin aqida. Malai ce wala i'tiqadu sihhatiha, ko kuma a kudurce cewa dole wannan abu ne ingantacce alhali hadisi ne da'ifi. Kenan ana dogara ne akan hadisi ingantacce wajen bauta wa Allah subhanahu wataala, ba abin da yake ba maholiki ko kuma labarun Banu Isra'ila ko da makamancin wannan. To shine malama ya ce da'awa wujudu al-istitradati fi kutubi salafi. Kenan wannan matashiya malin ya mana magana akan abin da ya shahi duk wani abin da kaga ya zo, ko labari ko hikaya ko labarin Banu Isra'ila ko wani hadisi da'ifi, to ba a ɗokan shi a matsayin a gina bautan Allah da shi. Ko da wani misali zai ce maka ai ga malam wane wanda ake ga cewa salaf ne, amma cikin littafin shi kaza ya kawo kaza, to wannan kazan da ya kawo ka je ka bibi littafai malaman da suka biyo baya, duk abin da yake na gyara za a ambata shi. Hadisi kaza da malam ya kawo akwai matsala kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, da haka hukuncin hadisin na hadisin da yake da'ifi ba a iya kafa bauta da shi. Amma ba wani abu ne da aka rubuta su suka wuce, wasu suka zo daga baya suka yi tsayuwan gwamin jaki akan shi, suka kasa gaba suka kasa baya, ba yanda za a an rasa yanda za a yi saboda malam wane ya ce. A in dai ba dalili bai tabbata ba, to wannan abun ajiye shi za a yi. Shi malam wani da ya rubuta wannan abun Allah ya yahe mishi abin da ya na kuskure, sannan kuma kai abin da ka fahimta na daidai wajibi ne ka ɗauka kai aiki da shi. Malai ce min muftarayati ahli bid'i wal ahwa'i wal iftiraqi ala salafi wa kashfi mustalahatihim fi dhalika. Bayani akan muftarayat, kirkire-kirkiren ƙarya wanda ahlal bid'i, ma'abuta bid'a, wal ahwa'i da son zuciya, wal iftiraqi da neman raba kan jama'a suka yi ala salafi akan magabata na ƙwarai, wa kashfi mustalahatihim fi dhalika, sannan da yaye dukkan wani term da wani mustalah, wani salo na magana da suka yi. Malam zai bayanin su a ƙarƙashin wannan gaba. Duk wani ƙarerakin da wani ma'abucin bid'a zai yi ko ma'abucin bin son zuciya wanda yake famar raba kan jama'a, to shine malam zai mana magana a nan. Za mu ga akwai ƙirƙire-ƙirƙire da yawa wanda duk mutumin da ya zo da wani abin da yake so ya sauraru sannan kuma ya ture wani abin da yake na kirki ne, to yana buƙatuwa zuwa ga dole sai ya yi ƙiran ƙarya, sai ya yi aliftira, sai ya yi ƙage, ya ƙagama mutane abin da ba haka nan ba ya ɗora musu, saboda a kalle su da wannan abin a matsayin abin munatawa, shi kuma a kalle shi a matsayin cewa shi wankekke ne. To wannan ahlul ahwa'i wal bid'i, ma'abuta bin son zuciya, ko mutum ya bi son zuciyar shi ko ya zamanto wata aiki ne ya kirkira na bid'a ko na makamancin wannan. To malam zai yi bayani akan muftarayat, kirkire-kirkire da yawa da aka yi akan ma'abuta gaskiya, wanda wannan kuma an ka ɗauko shi ka ajiye shi a lokacin da kake rayuwa a ciki, za ka samu wasu abubuwa da dama waɗanda tutabiqu zalika, yana tahiya da haka nan. A dalilin kana faman yin addini yanda ya kamata, sai a maka kage, sai a maka ƙarya, a maka sharri, a ɗora maka wani abin da ba haka nan ba ne ba. Saboda me? Saboda a kushe ka, kar da al'umma su kalli abin da kake a matsayin cewa wani abu ne na kayan gabas. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya fara da'awa, shi ne abin da aka mishi. Aka ce kai kakku saurare shi, sahir ne, ai boka ne. Suka ce kai mahaukaci ne, suka ce mawaƙi ne. Sun haɗu komi, amma kuma ƙarshe ya aballahu illa an tazhara alhaq.
Allah subhanahu wataala ya tabbatar da gaskiya shine abin da zai bayyana. Suka gama abin da za su gama, suka wahaltar da kansu a banza, abin da kuma suke tsoron sai da zai tabbata. To wannan shine hanyar gaskiya da tafarkin gaskiya. Kai iya naka, kai abin da zaka iya, amma wani abu ne wanda Allah ke tahiyar da abin shi. Idan da a ce yana bunnuwa, ai da tuni ya bunnu, saboda babu irin makirci na dare da na rana wanda ba kulla ba akan addinin kar ya kawo yau, ya zama to an binne shi tun ma a lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake raye. Me yasa aka yi yaƙin Ahzab? Ai ca suka yi kai Yahudan Banu Quraiza, Banu Qainuqa da wane ne da dukkan wasu Laraba na wannan yankin suka haɗa ƙarhi da ƙarfi suka ce kai ku zo ai zama guda, wannan abu ne guda ya buwayi kowa, ya dame mu, ku zo mu ma Madinar zama guda da wani suke cikinta a wuce wajen. Suka tattaru suka zo, Allah bai ba su daman ma da za su ɗaga makamin su buga ba, kuma Allah ya watsa su. Manzala ya ce daga wannan juya bayan da suka yi da watsa da suka yi ba za su taɓa kama na hari ba, sai dai mu mu kai musu. Kuma haka ya faru. To duk abin da yake gaskiya ne Allah ke tahiyar da abin shi. Saka in ka duba makircin da ake da kaidin da ake yi, tabbas addinin in ba dan kayan Allah ba ne da bai kayo ba, inda dubaran wani mai dubaran da bai kayo ba. To da kai ma kai ƙoƙarin riko da gaskiya da bin gaskiya gwargwadon yadda Allah subhanahu wataala ya fahimtar da kai. Duk abin da ka fahimci cewa abu kaza addini ne, tsakaninka da Allah ka tsaya ka bauta wa Allah akan wannan tsarin. Kar ka yarda son zuciya ko mun gada ya jaka ya sabke ka daga asalin abin da shi da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wanda son zuciya ke ka haka. Maliki cewa qabla an ashra'a fi dhikri ba'd muftarayati ahli al-ahwa'i, kahin in fara ambato wasu daga cikin kage-kagen ƙarya na ma'abuta son zuciya ala sunnati akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa ahliha da ma'abuta bin sunna wasalaf as-salih da magabata na ƙwarai. Mala ya ce yahsunu an unabbiha ila al-umuri taliya, iya da kyau in yi faɗakarwa ko in yi nuni zuwa ga wasu al'amura kamar haka. Abu na farko, mala ya ce iya da kyau kowa ya sani anna salafa kama huwa ma'lumun, lalle magabata kamar yadda yake abu ne sananne, wa kama aslaftu, kamar yadda na gabatar a maganganu na baya. Mala ya ce basharun, mutane ne. Wa idza kanu bashar, kenan za su iya yin daidai, za su iya yin kuskure. Kenan don wani ma'abucin bin son zuciya ya ce wani daga cikin magabata na ƙwarai ya yi kaza, e dama yana yiwa yayi, saboda ɗan adam ne, yukhti wa yusib, yana iya yin kuskure kuma yana yin daidai. Abinda za a aura shi da shi daidai kin shi kuskure shi yawa. Malai ce kama aslaftu, kamar da na gabatar da bayani cewa su wannan magabatan salaf basharun, mutane ne, yaqa'ul khata'u wadh-dhalalu, zai iya yiwa ya afku a kansu al-khata kuskure, wa zalal da zamiya, min afradihim, a ɗaiɗaikunsu. Zai iya kuskure, za ka iya kuskure, za ka iya kuskure. Afradihim kenan. Sai ce amma jumlatihim, amma gaba ɗayan al'ummar, mala ya ce fatata haƙaƙu fihim, abin da zai ke tabbatuwa a cikinsu, wa fi manhajihim, kuma a manhajinsu, da wa aqidatihim, da aqidarsu, wa diyanatihim, da addininsu, al-ismatu athabitatu lil ummati anin nabi sallallahu alaihi wasallama. Yace shine al-isma, kariya tabbatacciya daga akan wannan al'ummar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ɗaiɗaiku za mu iya yin kuskure, amma a ce duniyar musulunci gaba ɗaya ta haɗu akan wani abin da yake kuskure ne, wannan bai yiwuwa. Shi da abin da maliki so ce mana a nan kenan, ɗaya kun mu za mu iya yin kuskure, amma a ce mun haɗu gaba ɗaya akan abin da yake kuskure ne, to wannan wani abu ne wanda yake bai yiwuwa. Me yasa? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tajtami'u ummati ala dalalatin, al'umma ta kaco kam a ce yau an wayi gari an haɗu gaba ɗaya akan abin da yake bata ne, manzo Allah ce ba a yin haka nan. Kaga magana ta hoto hili kenan, wani zai iya kuskure, wani zai iya kuskure, amma a ce an haɗu gaba ɗaya kan kuskure, wannan abu ne wanda yake bai yiwa. Wa ya faɗa haka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Malai ce wa kazalika, kamar haka kuma luzumul haqqi wa izharihi, haka kuma lazumtuwar gaskiya da bayyana gaskiya, A kowane zango daga cikin wannan al'umma sai an samu wannan mutane, sai dai su zama to ɗan kaɗan abun nunawa a cikin mutane. Manzo Allah ke cewa la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haqq, ba za a gushe ba a samu wani kaso daga cikin al'ummata tsayayyu ne akan abin da yake gaskiya, la yadurruhum, baya cutar da su, man khazalahum, duk wanda ya ƙoƙarin tabar da su, ya nuna cewa da'awar ba haka nan bace, ya nuna cewa abu kaza ba daidai ba ne ba. Idan suka ɗauko suka ɗora a saman doron ƙur'ani da hadisi suka ga daidai ne, to wannan abun baya tabar da su, bai sa su yi ƙasa a gwiwa. Wannan mutanen suna kan wannan al'amarin na bayyana addinin Allah da tsayuwa akan gaskiya, hatta ya'tiya amrullahi wa hum kadhalika. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa har al'amarin Allah ya zo, wannan bayin na Allah suna kan wannan aikin na ibada. To wannan kuma yana buƙatuwa zuwa ga mutum ya yi ta'addu'a. Na farko Allah ya nuna maka gaskiya, ya tilasta maka akan binta, sannan kuma Allah ya tabbatar da kai akan abin da ke gaskiya ne. Dole sai kana addu'a. Yanda waɗannan abubuwa da fitintinu kala-kala da abubuwan da ba a zato ba a tsammahani kake jin suna faruwa, kuma da sunan mi, da sunan addinin, da sunan addinin zai jinginu zuwa ga addini, amma ya riƙa maganganu da shasharatu irin wanda su Abu Jahal ma ba su yi shi ba. Yanzu a yau mutum nawa ne da sunan haƙiƙa a cikin ɗariƙa zai kalli wani ya ce Allah ne? Wani abu ne sananne. Tun ana ɓoyewa, ana ɓoye, ana ɓoye, yanzu ya huto an karantar da wasu suna ga cewa wai dan me za a ɓoye, kawai a huto a faɗi. Allah kiyaye. Ɗazu-ɗazun da wannan kama iska shi ma wai yake cewa wai yayi maholkin Annabi Adam. Annabi Adam yake ce mushi ka tsaya akan wannan hanyar da kake tahiya, kar ka yi wasa, kar ka yi wane ne. Wai shi zai ba Annabi Adam sadaka. Wai da ya laluba bai da komi, iya da wannan abin da suke ratayawa na wani shehunsu. Sai ya ce wallahi banni da komi sai wannan. Sai ya ce ai wannan na hika son shi saboda ɗana ne, kuma ya hiye mun komi. Ka duba ha. Wai wannan bautan Allah ke so ya gina mutane akan wannan abin da ya mawalkin da ya kuma ƙarya ne, mawalkin ba bai ba. Shirik. Allah kiyaye. Abubuwa ne ga sunan wanda in kana sauraron su sai ka kasa gane kai ko a muhalki kake, in ka zo su abubuwa abin tashi hankali barantana da idonka ka ji ana ma Allah karantse addinin Allah an karya shi ya zama ba komi ba. Saboda ɗayanta Allah da bauta shine farkon abin da Allah ya umarci kowa da shi, shine mafi girman abin da Allah yake so, kuma Allah ya halicce mu ya zuba mu a ban ƙasa don wannan manuwa kaɗai, shine mu ɗayanta shi da bauta. Sai zama to ɗayanta Allah ga bauta ya zama tashi hankali. Idan ka ce kai kowa ya bar kowa, ya bar komi, ya komo ya bauta wa Allah shi kaɗai, sai a nuna cewa yanzu wannan ya kasa da irin abin da su Abu Jahl suka faɗi, suka ce aj'al al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Ai bai kasa ba, tunda ana ga bakka da ikon da zaka so Ubangiji kai tsaye ka bauta mun shi kadai kai tsaye ka nemi komi a wajen shi, dole sai ka yi biye biye. Yana kwatanta cewa wai ai Ubangiji shi kulliyat ne sani, kamar ɗungurungun ɗin abubuwa, amma tafasil ɗin da suke ciki da detail ɗin da yake ciki, wannan kuma to shine aka ba kudubai, kudubi wani a waje kaza, kudubi wani a waje kaza, kudubi wani a waje kaza. Alhali qur'ani wa Allah ce wa indahu Fathul ghaibi la ya'lamuha illa hu, sai ya ce wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, sai ya ce wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin, qayawa wani tsuro fi zulumatil ardi, a cikin duhun ƙasa, wala habbatin ko wani tsuro yake cewa wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin, ko ya zamanto bushashe ko ya zamanto danye, Allah subhanahu wa ta'ala ya san shi. Allah ambata ka cikin Qur'ani ko bai ambata ba? Ya ambata. Amma ka cewa Allah bai san ba tafasil, inma ya'rifu al-kulliyat wala ya'rifu al-juz'iyat. Maganganu na raina Ubangiji subhanahu wataala na kafirci. Allah kare mu. To a cika da addu'a, dole mutum ya riƙa tashi yana roƙon Allah kai da kai da kafa, Allah ya nuna maka gaskiya, ya tilasta maka bin gaskiya. Malik ya cewa a nan bayan wannan hadisi da ya kawo sai ke cewa fa ahlu sunnati hum hadhihi ta'ifati qat'an. Malik ce ba shakka akan Waɗannan mutanen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nuni akan su, su ne ma'abuta bin sunnan shi, su ne Ahlus sunna. Sai kaga wani idan ka ce dan bid'a sai ya zargi kanshi. Dan me zaka zargi kanka? Ka tsaya tsayin daka, ka wanke ayyukanka fes daga duk abin da yake bid'a ne. Ka riƙa jin kai na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da manzon Allah ya karantar akan shi zaka tafi. Amma kai da kanka idan ka ce dan bid'a kana jin haushi, kana jin akwai kenan, ka san tahiyyar da kake akwai matsala a cikin ta. Amma ni ba dan bid'a ba ne, in ka zo ka ce dan bid'a, ina rana kai? Dan me zan damu? Ni ban yi bid'a ba. Idan ka ce barawo, kai wa barawo, ina ruwanka? Malai ce fa Ahlus sunnati hum hadhihi at-ta'ifa qat'an, li'annahum humul ladhina ala al-haqq. Saboda su suke kan gaskiya. Me tahiyar Qur'ani, hadisi akan fahimtar sahabbai. Babu zancen wani mun gada ko haka ake yi, ko ba a saba ba, ko ba a gani. Yau ku ne ba ku gani ba, ba ku karanta ba, ko kun karanta kun yaki da shi, ya za a yi hoto? Ba zai hoto ba. Malaci al'amru sani kenan, al'amari na farko da malam yake faɗakarwa a kai shine mu sani cewa duk wani wanda za a ambata a cikin salaf tun daga sahabbai har zuwa yau, to shi ma ɗan adam ne. Yana iya yiwuwa a samu wani abu na kuskure a kan shi. Dan an samu kuskure ba shi ke nuna tahiyar kuskure ce ba, shi ne ya kuskura, amma ba a haɗuwa akan abin da ke kuskure ne gaba ki ɗaya. Al'amru sani, abu na biyu, annahu yantabiqu ala ahli al-ahwa'i. Malai ce abu ne wanda yake tabbatuwa, yake hawa daren daƙam akan duk wani ɗan bid'a, khusumus salafi was sunna, wanda suke jayayya da magabata na ƙwarai, suke jayayya da karantarwar annabin da Allah ya aiko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shine almathalu, malai ce wani karin magana da Laraba suke yi: ramatni bida'iha wan sallat, ramatni bida'iha wan sallat, ta jehe ni da cutarta, ita sai ta wuta daga ciki. Me haka nan? Yanzu a haƙiƙa in ka duba mutumin da yake gwagwarmaya akan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da shi da mutumin da ba ruwan shi, yau ma sai wata bid'a sabuwa kuma ci gaba da bauta ma Allah, waye ba su yi manzon Allah cikin su? Mai bin manzon Allah ko? Tamam. Shi wancan wanda yake kirkiran bid'a yana kan cuta ta me? Ta bid'a da kirkire, ita ce cutar shi. To wannan cutar tashi sai ya je heka da ita, sai ce maka kai da kake bin sunna, sai ce bakka san manzo Allah. Alhali kuma a haƙiƙa ne aka duba waye bai san manzo Allah? Shi da bai san manzo Allah, saboda shi ya kirkiri wani abu koma bayan abin da manzo Allah ya zo da shi. Shine ma'anar ramatni bida'iha, sai ya jehe ka da cutar shi, shi kuma sai ya huta daga ciki. Shi yake da cutar kirkire da bid'a, amma kuma sai ya zarge ka da wannan abu. To wannan karin magana da Laraba suke cewa ramatni bida'iha wan sallat, ta jehe da cutar ta, ita kuma sai ta huta ta bar abu. Tun ne shine kaza, amma kuma sai ya zo ya farrada maka abu, shi kuma sai ya wanke kanshi. Allah malaka ta fa kullu ma qalahu haula il al khasum, duk abin da suka faɗa waɗannan masu jayayya, ahlal ahwa'i, ma'abuta bin son zuciya, fi ahli sunnati, akan ma'abuta bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wal jama'ati, da jama'ar musulmai, wa aqwalihim, da maganganunsu, wa manahijihim, da manhajinsu, ya ce huwa fi ahli al ahwa'i huwa al asl, akan ma'abuta bid'a nan abin yake. Da suka ce ba su kawo son manzan Allah, su ne ba sa son manzan Allah. Me yasa? Saboda sun ma manzan Allah kishiyoyi. An ce manzan Allah yake shar'antawa, sun ce a'a, ga malam wani ma yana iya shar'antawa. To za ka samu maganganunsu da manhajinsu duka yana tahiya akan mi? Akan cewa su suke kan wannan cuta, su Ahlus sunna su suke kan hanya wanda yake na daidai. Malace faltizamul haqqi was sunna, lazumtuwa akan abin da yake gaskiya da sunna, huwal aslu, shine asali, wal qa'idatu, kuma shine qa'ida inda ahli sunnati wal jama'ati as-salafi salih, wajen ma'abuta bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da jama'ar musulmi, as-salaf as-salih, magabata na ƙwarai. Idan ka ce jama'a nan ba ana nihin yawan mutane ba, ana nihin gaskiya, kamar ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin haka. Wal jama'ati salafi as-salih, mali ce wa ma yukhalifuhu, duk abin da ya saba wa hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da jama'ar musulmi, mimma yaqa'u fihi ba'd afradihim, na daga abin da wani daga cikin waɗanda suke ma'abuta sunna zai iya afkawa kanshi, wa fi'atihim, da wasu jama'a, mali ce fa huwa inasun, wannan wani abu ne wanda yake cewa istithna'un, Wani abu ne wanda yake istithna'i ne, yani togaciya ce, amma tahiyya a karan kanta tahiyya ce ta gaskiya, kuma gaskiya ake bi. Amma wani abin da zaka ga wani yayi zamiya, ko wani mutum uku, huɗu, biyar, ko jama'a haka tayi zamiya, wannan zamiyanta yana kanta ba yana kan tahiyya bace ba. Wa khurujun anil asli wal qa'ida, kuma huta ne daga asali na tahiyar da ƙa'ida ta tahiyar, wanda shine Qur'ani da hadisi. Malai ce fahum basharun, ai su mutane ne, laysa li afradihim isma, ɗaiɗaiku a cikin su ba su da kariya na cewa ba sa laifi. Dan wanda daga cikin magabata yayi wani abin da yake ba daidai ba, kenan wannan yana tabbatuwa a matsayin ba daidai kin ba akan shi, amma ba akan tahiyar magabata ba ko kuma akan tahiyar addini. Malice wal aksu, akasin haka, kadhalika fa innal mufaraqata wal bid'a wal hawa, ka sani cewa rarrabuwa da bid'a da son zuciya, hiyal aslu wal qa'ida. Kaga can ƙa'ida ta tahiyan sunna shine mi? Qur'ani da hadisi akan tahiyan magabata ko? Dan wani yayi kuskure, kuskuren shi yana kan shi ko da iya cikin jama'a, yawa ba tahiyar bace ba. Sai ce to akasin haka kuma shi yake faruwa da yan bid'a. Fa innal mufaraqata wal bid'ata wal hawa hiya al aslu, rarrabuwa da kirkire da son zuciya shine asali, wal qa'ida ita ce qa'ida fil firaqil mufariqa lis sunnati wal jama'a, ga duk wata ƙungiyar da ta bar sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta bar jama'an musulmi. Malai ce wa fi ahli al ahwa'i bi afradihim wa firaqihim, zaka samu ma'abuta bin son zuciya a ɗaiɗaikunsu ko kuma a ƙungiyoyinsu zaka samu haka. Wa ma yuwafiquna fihi al haqqa was sunna istithna'un, dan abin da ake samu na abin da ya shahi sunna da gaskiya to shine togaciya. Akan tahiyar magabata na ƙwarai kuma masu bin sunnan manzo Allah kuma gaskiyan da daidai shine tahiyar. In aka samu kuskure istithna'i ne, togaciya ne, amma su kuma kuskuren shine asalin tahiyar. In aka samu gaskiya su kuma togaciya ce. Aka si kawai togaciya ne, tunda tahiya ce wadda yau kai ma heka mai kafa ka ce ku yi kaza, kuma ai tai kuma a bashi kariyan da ko abin da manzon Allah ya zo da shi ba bashi kariya irin wannan ba. Saboda ana jin bid'a kaza malam wane kirkiro ta, da haka daga ka taba bid'an nan kamar malamin shi ka taba, da haka zai yi bala'i da kai saboda me? Saboda kare wannan bid'ar. Allah kiyaye. Malik ya cewa wa ma yuwafiquna fihi al-haqq wa sunna istithna'un 'an al-asli wa 'an al-qa'ida. Malik fa ahlu sunnati wal jama'ati was salafu salih hum ahlu al-haqq was sunnah. Kaga ma'abuta bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma kakka ɗauke su cewa wasu jama'a kaza ne. Duk wanda zai tsaya akan Qur'ani da hadisi akan fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan mutum Ahlus sunna ne. Sawa'un yana ƙungiya ko baya ƙungiya, ya shiga cikin jama'a suwa ne ko bai shiga jama'a suwa ne ba, wannan shine Ahlus sunna. A lokacin da wani wanda yake da'awar sunna yake cikin wata ƙungiya ya nuna cewa idan baka shigo ƙungiya kai wannan tahiyar ba, kai ba Ahlus sunna ba ne ba, to wannan yana nuni akan cewa bai fahimci addini ba shi ma. Kuma wannan abin da siffantu da shi kuskure ne, kuma san zuciya ne. Ka tsaya ka riƙe, kakka tahi ma wajen kowa, tsaya akan Qur'ani da hadisi akan fahimtar sahabbai, kai ne Ahlus sunna. Kuma wanda ya yi riko da wannan yake aiki da wannan shine Ahlus sunna, ko da bai rada maka shi kowane suna ba. To shine mal an yake cewa fa Ahlus sunnati, ma'abuta sunna wal jama'a da jama'a da musulmi was salafi salih, magabata na ƙwarai, ya ce hum ahlul haqqi, su ne ma'abuta gaskiya, was sunna, su suke kan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mal ya ce ta'rifu bihim wa yu'rafuna biha, ana gane su da ita, sannan kuma wani abu ne wanda yake ya'rifuna biha aw yu'rafuna biha, an san su da haka kin. Alaman bin sunna ƙoƙarin tsayawa akan mi manzon Allah yayi, yaya manzon Allah ya bauta wa Allah, yaya aqida take, ya sallah take, ya azumi yake, ya karatu manzon Allah yake, ya tahiyyar shi take, ya dukkan al'amuran shi take. Mutumin da yake ƙoƙarin bibiyan wannan shine Ahlus sunna. Kuma zaka gane shi ta hanyar mi? Daga an karanta hadisi, ashe hadisin nan kaza shine wanda yake aiki da shi. Ahlus sunna kenan. Ba zaman tuba karatu ne kawai nazari, amma tatbiqu fala yujad. Ya zama karatu ne ake tai amma tatbiqi babu. To shi karatun addini ba haka yake ba. Karantawa za ka yi kuma ka yi aiki da shi.
Amma in ya zamanto haka karatu kawai ba zancen aiki ba, bal innama cewa dan ka nuna mutane kana da ilimi ko ka hisu karatu kana makamancin wannan, manzala sallallahu alaihi yake cewa alƙawalin da aka yi maka a addinance shine gidan wuta. Duk wanda ya karatun da ake neman yardan Allah da shi dan yayi jayayya da mutane, ya zama kawai rigima ce ka sa gaba, ba manufanka ba ya za a gane addinin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, to wannan matsala ce. Ko kuma dan ka nuna mutane kai kaza ne, ko kuma dan ka samu wani abu na duniya. Male ce wa anna kulla ma rumiya bihi ahlul ahwa'i Ahlus sunnati, wa anna kulla ma rama bihi ahlul ahwa'i Ahlus sunnati min al akhta'i wal uyubi. Ka sani cewa duk abin da ahlul ahwa'i ma'abuta bin son zuciya rama bihi suka jefi da shi Ahlus sunnati ma'abuta bin sunna min al akhta'i, a ce kuskure kaza, wal uyub a aibanta kaza, mali ce fa huwa fi ahli al ahwa'i wal iftiraqi akthar. Idan ka koma wajen su ma'abuta bid'an da son zuciya, nan ake samun waɗannan matsalolin. Idan ka ɗauki misali wannan malami ne na tahiyar sunna, an tsallake to al'amru salis, al'amari na uku kenan bayan na biyu ya gabata, anna ahlal ahwa'i, cewa ma'abuta bin son zuciya, hum ahlul firqat fira al firqa aw al furqa, su ne ma'abuta rarrabuwa, wal bid'a da bid'a, ta'arifu bihim, zaka gane haka tare da su, wa yu'rafuna biha, kuma ana fahimta haka da su. Aikin da suke aikata yana nuna akan cami bid'a ce, saboda miye dalili akan kaza babu. Amma wanda zai aikata sunna kuma miye dalilin kaza, za a gane shi da cewa lalle mabiyin manzo Allah ne, saboda yana aiki da dalili. Wa anna kullama rama bihi ahlul ahwa'i Ahlus sunnati, duk abin da ma'abutan bin son zuciya suka zargi ma'abuta bin sunna da shi na kuskure ne ko aibi, mali ce fa huwa fi ahli ahwa'i wal iftiraqi akthar, zaka samu wannan aibin da kuskuren a ma'abuta bin son zuciya can yahi yawa. Wa humul asl, yake cewa fihi, kuma su ne asali su ma'abuta bin son zuciya akan wannan al'amari. Fallahu ta'ala ya kulu, Allah yake ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin, yanzu ya za mu daidaita mu sanya musulmai kamar waɗanda suke mujrimai? Ba su zama to ɗaya ba. Allah ce malakum kaifa tahkumuna, me ya same ku, wani irin hukunci kuke ku daidaita mabiyin mutum wanda yake bin manzon Allah da wanda yake bin son zuciyar shi? Za su zama to ɗaya? Kalla. Wa yaqulu, kuma Allah yana cewa afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun, yanzu wanda yake mai imani zai zama kamar wanda yake fasiki? Allah ce la yastawuna, ba sa daidaituwa, ba ɗaya ba ne ba. Al'amrun rabi, al'amari na huɗu, anna kathiran, da yawa, lalle da yawa daga cikin mimma ya'ibu bihi ahlul ahwa'i ala ahli sunnati, abin da ma'abuta bin son zuciya suke aibanta ahli sunna da shi, wa yu'ayyirunahum bihi, suna ayyara su. Ta'ayir shine kaman idan ka ce wani ya ayyara, munantawa ko muzantawa, suke muzanta ahli sunna da shi. Malike cewa huwa mimma yumdah li'annahu aslan, abin da ake godiya akan shi ne saboda shine asalin addinin. Malike huwa alhaqu, shine gaskiya, lakin ahlul ahwa'i yulabbisuna ala nasi wa yuqallibuna alhaqa'iqa. Sai ka samu abin da tahiyar addinin ce, amma sai a huɗu wannan abin saboda aibanta ka, alhali wannan abu shine asali. Amma ma'abuta bin son zuciya me suke? Yulabbisuna ala nasi, suna kawo mutane dameji da rikitaswa akan abin da yake addinin ne. Wa yuqallibuna alhaqa'iqa, kuma su juya abin da yake gaskiya su mai da shi ba gaskiya ba. Malace li anna usulahum, ake cewa al-mankusa, li anna usulahum mankusa, saboda asalin tahiyarsu shine abin da ya shahi juya abubuwa. Abu gashi nan gaskiya, aya ta yi bayani, hadisi ya yi bayani karara, kuma haka sahabbai suka gane, suka yi tabauta wa Allah. Allah ce waɗannan mutane ‘yan aljanna ne. A yau sai wani ɗan bida ce maka ba haka nan ba ne ba, saboda mankus. Malai ce wasa azkuru amthilatan lidhalika ba'da qalil, zan baka musallai akan waɗannan abubuwan nan da ɗan lokaci kaɗan da izinin Allah kenan a gaba. Yace abu na biyar da ya kamata ka sani, al'amrul khamis, anna ahlal ahwa'i ashaba fitnatin, duk wani ma'abucin bin son zuciya ɗan fitina ne, saboda ɗan tara zaune tsaye ne. Abinda manzala bai yi ba ya ce yayi, Ko kuma ya kirkiri wani abu ya ce ku yi kaza, sai a rasa wa za a bi, manzan Allah za a bi sallallahu alaihi wasallam ko kuma shi za a bi. Fitna. Kama wasafahumullahu, kamar yadda Allah ya wasafta su, ya ce fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun, kaga waɗanda akwai karkata a cikin zukatansu, fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili, za su bi mutashabihat, abin da yake da rikitaswa sai a ɗimotar da hankalinka. Yanzu irin abubuwan da zaka ga wasu suna faruwa a saman kafafen sadarwa na sada zumunta, abu ne wanda yake mutumin da la'alla alwala kirki bai sani ba, littafin nan usulu salasa kwata-kwata bai san shi ba, la'alla sunan shi bai taba ji ba, sai a yi nutso da shi akan wasu mas'alolin da za su iya lalata mashi imanin shi ma. Yake cewa li'anna usulahum, afwan, anna ahlal ahwa'i ashabu fitnatin, kenan wannan fitina ce kaga Allah ya ce ma'abuta bin son zuciya suna bin ma tashabaha minhu, abin da ke mutashabihat, shubha kawai. Wani abin ba ma shubhan ba ne ba, shi zai mai shubha saboda rigima kawai, ya nuna abu kaza an ce kaza alhali ba kaza ba ne kaza ne. Shi abin da ya hudun nan bai da magabaci akan shi. Yanzu fasarar da wancan dan kama iskar na kwanan baya riƙa akan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a cikin Bukhari an ce kaza, an ci mutuncin manzo Allah, kuma ya sai a ce wannan addini ne. Wannan yana ga kamar abu ne sabo, abu ne wanda yake ya jima da dadde an yi shi. Wasu littafai ne na ɗimon wasu mutane da suke rafkanannu wanda suka ɗimoce ya karanta sai ke tsammanin abin sabo ne. Man wata'a, duk mutumin da ya karanta wani abu sabo sai riƙa tsammanin cewa a duniya ma gaba ɗaya abin kamar sabo ne, alhali mutane ya jima idan su a buɗe akan abu. Wannan maganganun da ya riƙa yi da irin su, akwai wasu iri-irin shi a ƙasar Misra wanda aka yi su suka gabata, har littattafai suka rubuta, sun yi rubutu, sun yi magana akan waɗannan abubuwa. Suna aibata cewa kamar su ne suke ai su tsarkake addinin, an ka abubuwa da ba haka nan ba an sa, yanzu ya za a ce manzon Allah kaza, sai kawo wani hadisi a cikin Bukhari, sai mushi fasarar da tun da aka yi duniya banda shi da iri-irin shi ba wanda taɓa wannan fasarar, kuma fasara ce ta mutumin da akwai matsala a cikin zuciyar shi da wata manufa, ba kamar wanda suke Boko Haram ba, duk ayat da aka karanta sai sun juya ta sun dora ta akan manufansu. To shi yasa malamai suka ce a in aka karanta aya aka karanta hadisi sai a duba ya aikin sahabbai magabata ya suka yi shi. Allah shirya da mu karantar da ya ko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ita. Allah yake cewa ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wili, da neman tawili da sabki abun akan abun da yake. Malai cewa hadha manhajun amun, ai wannan manhaji ne tafarki wanda yake shakundum, yake cewa lada a wajen ammata ahlal bid'i, wajen gama garin ma'abutin duk wani mai son zuciya, ahlal ahwa ya'taqiduna al-batila, za su kudirce abin da yake ba daidai ba a matsayin aqida. Thumma yaltamisuna lahu al-adilla, sai su shiga nemo mishi dalili. Wannan bid'a kenan, mai son zuciya, zuciyar shi ta raya mishi yayi kaza, yanzu ya aikata aikin nan, la'alla wani ya yi shekaru ba ana yi, yanzu sai ya shiga neman dalili. Ka duba fa yanzu karatun farko da malami ahli yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi, bayya halatta a gare ka ka aikata wani aiki da suna a samu lada sai ka san hukuncin Allah akan wannan abu. Ka duba, kakka aikata sai ka san hukunci. Allah ce fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Allah ce ka sani, fa ba da bil ilmi qabla al qawli wal amali, sai ka zo ka fara aiki, sai a ce kai wannan ya da suna addini kana kaza, sai ka shiga neman dalili. To ba haka, dukkan mutumin da ya ce zai bauta Allah akan wani tsarin sai ya bace, saboda zaka kirkiri wani tsarin bauta ka riƙa yi, aka nemo dalili ya rasa shi, dan shikenan sai a riƙa laliban mutashabihat, ko kuma a ɗauko wani dalili haka nan ma a murɗe wuyan dalilin, dole a ajiye shi akan wannan aikin naka. Shi ne malai ce manhajin ma'abuta bin son zuciya za su ƙudurce su aikata abin da ba daidai ba, sun mayaltabi suna lahul adilla, he a shiga neman dalili ala ghairil wajhi shar'iyyi fil istidlal, ba akan huska ba wadda shari'a ta yarda da shi wajen ƙaho dalilin, wa yusiruna shubuhat, su riƙa yada shubuhohi wal ishkaliyat da matsaloli haulan nususi akan nassi na Qur'ani da sunna. Yana aikata kaza, ce me dalilin ka, sai ya ɗauko wata ayar Qur'ani wadda alhali shi kadai ya taɓa yin wannan fasara tunda aka yi duniya.
To wannan iya da kyau mutum musulmi ya fahimci haka. Malika ta summa yamtaddu manhajuhum hadha, sannan wannan manhajin na ma'abuta bin son zuciya yana jayuwa ila umumi nususi shar'i, zuwa ga dukkan wani nassi na shari'a, wa qawa'idid din, da ka'ida ta addini, wa manahijil haqq, da manhaji na gaskiya, wa usuli sunnati, da asali na sunna, wa aqwal a'immati wal ulama'ir rasikhina, da maganganun malamai a a'imma jagorori wanda suke tabbatattu a cikin ilimi, wa atba'ihim almuhtadina, da mabiyansu wanda suke shiryayyu. Zaka samu wanda suke ma'abuta bin sunna sai dalili yayi magana ake fara aiki, amma ma'abucin bin son zuciya aikin shi zai fara. In ya ga an ya rasa yanda zai yi, an matse mushi waje, in ya so sai shiga neman dalili. Malice lidha najiduhum, da haka za ka same su suwa a'ani ahlal ahwa, ina nihin ma'abuta bin son zuciya, yaqifuna inda shawadhil mawaqifi, za su tsaya a wajen abin da yake shaz. Ashaz kuma la yuqasu alaihi. A ce misali mutum 100 a cikin sahabbai sun yi kaza, sai aka samu wani tabi'i sai aikata wani abin da ya sha bamban da wancan na sahabbai, sai ɗauki wancan na tabi'in nan, sai bar na sahabi 100. To kaga ɓace. Wal aqwal, da maganganu, wal ara, da ra'ayyuka, li ba'd al muntasibina lis salafi, ga wasu daga cikin suke jinginuwa zuwa ga salaf, min al ulama, ina daga malamai, wa ghairil ulama, da wanda ma ba malami ba. Sai a ce ai ga abu kaza ma ai malami kaza ya hodi, malamin ku ne, magabaci ne, salaf ne. To ko da ya hodi kuskure ne, ai babu ne za a ka lazumta mana shi. Eh, wannan tahiyar daban take da waccan tahiyar. Wannan idan wani ya magana in bata hau daidai saman ma'aunin addini ba, aji ta ake. Eh, sabanin wancan tahiyar. Malai ce fa yaj'alunaha usulan, sai sanya wannan abin da yake shaz ne fa, ko kuma wata magana wadda take ra'ayin wani ne, sai sa ita ce asali. Wa yarmuna biha salaf bi'ama, bi yake cewa bi'amma, sannan kuma su riƙa jihon magabata na ƙwarai da sauran gama garin mutane. Wa yaqdahuna fi aqidatihim, su riƙa zargin aqidan magabata, wa manhajihim, da manhajin magabata, i'timadan akan dogara ala hadhihi zallat wal akhta, dan sun dogara akan wani kuskure da wani yayi ko wani zamiya da wani yayi, sai a ɗauki wannan abu a kafa shi a matsayin kamar shi kaɗai ne aikin ibada. Malai ce wa qad takunu sawaban fi mizan al-haqqi, lakinnahum a'ni ahl ahwa ya'uddunaha khata. A daidai lokacin da Allah wannan abin da suka ɗauka suna tsammanin kuskure ne, idan ka ɗora ma'aunin shari'a sai ka samu gaskiyar ce ma shi, amma za ka samu su kuma ya'uddunaha khata, sai su riƙa ilga abin da daidai kin ne a matsayin kuskure, ala manahijihimul batila, akan manhajin su wanda yake na kuskure ko kuma wanda yake na banna. To da malam can sama ya ce wa sa'azkuru amthilatan ko lidhalika ba'da qalil. Malam zai ba musallai akan cewa ma'abuta bin son zuciya suna rikita abin da yake gaskiya, sai su juya shi akan huskan shi, su tsora shi akan wani manhaji na daban. Wannan shine abin da malam zai ba mu insha Allah ta'ala a darasi na gaba. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله.